Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana mata, ina mana maraba da zuwa Zakka and Waqf Foundation. Sannan kuma duk wanda ta zo da niyyan da ta zo, tunda nan gurin ɓangare kashi uku ne, ina fata kuma ina addu'a Allah subhanahu wata'ala ya sa albarka a cikin abun da aka zo nema. Allah ya jagora, Allah ya mana jagoranci gabaki ɗaya. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, a nan ɓangaren ina jagorantar mata ne wanda muke kira Women Empowerment, sannan kuma da GSEP wanda su kuma ɓangaren 'yan mata ne. Su ɓangaren mata ɗin, su mukan samo mata ne wanda yawanci iyayen marayu ko kuma wanda ba su da ƙarfi. Alal aƙalla kenan, ba wai wanda dole ba wai sai wanda ba ta da miji ko mijinta ya rasu ba. Ko da akwai miji ɗin, amma idan akwai ƙarancin ƙarfi na tattalin arziki, to muna samo irin wa'innan mata ɗin wanda mukan zo ne sai mu ba su jari. Ta yadda muke samo mata ɗin kuma kawai ba wai mace ne kawai za ta zo ta same ni ta ce min, a'a, ni ma ina da sha'awan yi, kawai in ɗau sunanta ba. Saboda duk abin da aka yi akwai ƙa'ida. Idan har kawai za ki zo ki ce min in ɗau sunanki kuma in ɗau sunanki, ai ina ga wataƙila wanda bata sani ba, ba lallai ta samu space ɗin da zan ɗau sunanta ba. Tunda ai ni ma ina da wa'inda na sani kuma suna da buƙatan hakan, amma ban ɗau sunansu ba saboda abun akwai tsari kenan. Saboda haka mata da yawa za su zo, a'a akwai maƙwabciyata, a'a akwai ƙanwata, a'a akwai aminiyata, a'a akwai wane ne ɗina. Ta yadda za ki ga ba a ɗau sunanki ba, wataƙila ki ji haushi. To wannan shine dalili ɗin kenan. Saboda ni ma ba ni da iko, abu ne wanda aka yi shi a tsari. Idan kuma aka ce za a kauce wa tsari, yanzu bayanin da aka yi shine muna cikin shekara na 7 da yin wannan abu. A sai lallai kuwa idan ba wai ana bin tsari ba, da ya ruguje. Ko kuma da nan gurin duk idan aka zo sai dai a ga masu kama da ni ne. Na ɗauko 'yan uwana na saka a ciki. To amma fa mafi yawanci, ko kuma in ce kashi 90 cikin 100 wanda suke zuwa mata nan gurin, a nan gurin na haɗu da su. Wata bata taɓa gani na ba, sai a nan gurin muka fara gamuwa da ita. To a sai kun gani kenan, ba wai saboda idan na ƙi ɗaukan ƙanwarki ko ‘'yar uwarki ko maƙwabciyarki, a'a na tsane ki ba ne, ko kuma a'a na ƙi, ko kuma a'a ban fahimce ki ba ne, a'a tsarin ne ya ba da haka. Tsari na farko da muke bi wajen ɗaukan mata shine muna bi ne wajen yadda muke samo wanda za su ci gajiyar wannan kenan. Na farko muna bi ne anguwanni. A cikin anguwa wataƙila a cikin anguwan za a iya kawowa, musamman irin anguwanni, sababbin anguwanninmu. Yanzu kamar irin anguwan da nake, a ce irin Alƙahira, irin Arawa, irin Mala'inna, Kagarawal, Nayinawa, Afghanistan, Dubai, Kwatas da irin wa'annan. To wani lokaci za ku ga masu anguwannin, mai anguwa ko jauro ko hakimi, ko kuma a'a wani malami a cikin anguwan. Yanzu irin anguwan Nasarawo, ai malami ne a cikin anguwan, Malam Umar Garba, ya kawo kukansa cewa Zakka da Waƙafi ta taimaka a taimaki 'yan anguwan. Sannan sai aka ba shi dama ya nemo mata ya kawo. Wannan kin gani idan mace ta dawo, duk abin da za a yi yanzu a banki, za ki je ki karɓi bashin banki su baki kuɗi ba tare da garanto ba. Kawai ki shiga banki ki ce dan Allah ni gani ni ce wance daga anguwa kaza, ku bani naira kaza. Kina ga zai yiwu? To sai kuma kina tunanin a Zakka da Waƙafi haka abun zai yiwu? A sai kin ga kin yaudari kanki. Dole sai kin samo me? Sai kin samo garanto. To a nan gurin ma sai kin samo garanto. Saboda ai za ki iya ki zo ki gama kalalame ni da zaƙin baki, rubuta sunanki, a ɗauki kuɗi a baki, kina fita, a ina zan samo ki? Ban sani ba. To me zan faɗa wa su kuma 'yan zakka da waƙafi da suka ɗora ni suka bani amanan wannan? Ni suka sani. Wani irin bayani zan yi? Na bayar ta gudu? To a ina dama na samo ta? Kawai ta zo ne ta kalallame ni da zaƙin baki. To sai na ɗauka na bata. To shi yasa ba ma bayarwa a irin wannan. Dole sai kin samo garanto. Garanto kuma da nake nufin garanto ba wai ki zo ki a'a ko kin sani ko kin san ɗaya a cikin mu ko kin san waye ba, a'a. Musamman yadda aka fi so shine a rubuto zakka da waƙafi a in 'yan anguwa ne ko kuma daga wani masallaci a wani anguwa ko kuma wani malami ya zo ya ce to ga 'yan anguwa na ko ga 'yan anguwa kaza ko ga 'yan layi kaza suna buƙatan a taimaka musu. To sai mu ce to wataƙila Za mu iya ɗaukan mutum 50, sai mu ce to daga anguwan a kawo mana mutum 10. Saboda ta iya yiwuwa lokacin da muka ɗauka akwai sauran anguwanni ma da suka kakkawo duka irin wa'annan kuka ɗin. To sai a ga mutum nawa za mu iya ɗauka a wannan karon. Mutum 50 za mu iya ɗauka ko kuma mutum 60. To bari mu rarraba musu, mu rarraba musu. A wannan a ce ku kawo 10, wannan a ce ku kawo 5, wannan a ce ku kawo 15, haka haka yadda muka ga matan da za mu iya ɗauka. To wannan shine tsari na farko kenan. To bayan idan an ɗauka kuma aka zo muna yin irin wa'annan bayani ɗin. Saboda a wannan bayani shine yadda zaki ji tsarin yake, sannan sai mu baki form. Shi yasa ba ma cika wa kowa form. In baki iya ba ma ki koma ya maƙwabciyarki ko ƴaƴanki su cika miki form. Saboda ba za ki zo daga baya ki ce ai maman ƴan biyu ne ta cika miki form, ko kuma a Sadiya ne ta cika min form, ko kuma a malama Adama ne ta cika min form ba. Kin dawo da laifin kanmu. To za ki tafi da form gida. A gurin da ake cika form kuma akwai gurin sa hannun miji ko kuma sa hannun wakili. Kenan idan miji ya sa hannu, kenan daga baya bare zo ya ce a'a to shi matarsa ba ta fita, amma ranar da za ta zo ta karɓi kuɗi ya bata ta fita. Ko sai kuma ranar da za ta dawo meeting da sauran abubuwa sai a ce ba a fita. Muna irin samun wannan issue ɗin. Shi yasa muka canja form ɗinmu ya zama akwai gurin da miji zai yi signing ko kuma wakili zai yi signing. Saboda idan yayi ya amince kenan matarsa za ta na fitowa. In kuma wakili ne ko baba shi ma ya amince kenan ‘yarsa za ta na fitowa. Kin ga babu wani dalili kenan. To shi yasa za ki karɓi form sai ki kai wa miji ko wakili ko baba a karanta form, idan an amince sai a cika form, a yi signing, sannan sai a dawo mana da form. Ran da kika dawo mana da form shine kina miƙa mana form sai mu baki kuɗi. Saboda form shine mataki na farko da cewa kin amince kenan da abun mu. Amma idan kin ga kin tafi gida kin ga baki amince da wannan abun ba, shikenan form ɗin ma mun yafe miki. Ba sai kin dawo da shi ba. Ko ki kwashe shara ki ko ki ajiye shi, wannan ya rage naki. Kawai in baki dawo ba kenan tsarin bai miki ba. In ba mu ganki ba shikenan magana ya ƙare. Ta, abu na gaba shine sai mu bada jari. Muna da bada jari 10,000 10,000 daga farko, wanda yanzu lura da yanayi yadda yake muka ƙara ya zama 15,000. A yanzu wayanda suka zo wannan karon za su samu jari ne na 15,000 biyar. To shi wannan idan na baki jari 15,000 idan aka baki, ba wai kawai shikenan kin tafi sadaqallahul azim ba, a'a. Ai mata da yawa sun samu tallafi. Akwai wanda baka ba tallafin 50,000, amma ina 50,000 ɗin? Ya ƙare. To wannan sai muka ga bare 10,000, kina fita 10,000 wataƙila kin biya kuɗin nafe ma 500, sai kawai ki shiga tsohuwar kasuwa. Layi ɗaya kawai idan kin shiga magana ya ƙare, kin gama da wannan 10,000 kin fita kin tafi. To kin ga ba a yi abun da ya dace ba kenan. To shi yasa a tsarin mu shine idan kin karɓi jari kin amince kenan zaki bi duk wani ƙa'idan mu da dokan mu. Ƙa'ida na farko shine dole zaki na zuwa meeting. Ana meeting ɗin nan ne kuma sati biyu. Muna yin shi ran Lahadi. Idan kika zo kaman yau ba Lahadi ba, to shikenan Lahadi mai zuwa ba za ki zo ba sai Lahadi ta sama, sati 2 kenan. To shine za ki zo ki. Idan kika zo ki meeting ɗin nan, mata za su zo tare da sauran mata ƴan uwanki wanda aka baku jari tare. To a wannan wurin meeting ɗin ana yin abubuwa kamar haka. Abu na farko ana koyar da karatu, basic karatu na yau da kullum. A tsarki, alwala, sallah, abubuwa dai wanda dole mace ya kamata ta koya. Ba wai ki zama shehiyar malama ba, a'a, amma dai ki tsira da addininki, ki tsira da mutuncinki, ki kuma iya mu'amala da mutane, ki san yadda zaki ki zauna da mijinki lafiya, ki san yadda zaki ki tarbiyyan ƴaƴanki da sauransu. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu muna koyar da sana'o'i. Ta yadda wataƙila kina yin wannan sana'a ɗin sai ki zo sai ki koyi wani, wataƙila za ki iya haɗa sana'a biyu, wataƙila za ki iya haɗa sana'a uku, wataƙila kuma sana'an da kike yi a anguwan da kike wataƙila baya ci. Amma za ki iya koyon wani abu wanda kuma za ki ga eh wannan a anguwan nawa, eh lallai wannan shi ya kamata in yi a anguwana. Saboda ana samun wannan experience ɗin. Sai ki zo kina GRA ko kina New GRA, akwai wanda kaddara ya sa suna zaune a New GRA, wai sai kina sai da gawayi. Wa zai sayi gawayi? Gas ne da gas ai ko? Yawwa, ko kuma kina zaune a Mala Inna ko kuma kina zaune a Alƙahira. Ai masha Allah tabarakallah, wai sai ki ce wai kina sai wai kin yi Morning Fresh kina ɗuɗɗurawa a gora. A waye zai kula ki? Can ne ya kamata ki kai gawayin ai. To kin ga duka irin waɗannan zaki na samun experience kuma ana baki shawarwari wanda zaki haɓaka kasuwancinki, sannan kuma ki san yadda zaki yi ki zauna a rayuwanki lafiya. Sannan abu na gaba shine akwai ajiya, wanda shine shi ma muhimmi ne. Zaki zo ki zaki kawo ajiya. Idan har kika zo ki aka baki jarin 15,000, kika je kika yi sati 2 kina juya 15,000 ɗin nan. Ai.
Ai da ni da ke, idan kika zo kika ce min baki samu riba ba, kawai sai dai in kalle ki. Saboda ba zan yadda ba. To a wannan ɗan riba da kika samu, sai ki ɗauko abu kaɗan. Ban ce duka ba, saboda idan na ce duka wataƙila na shaddada ko? Yawwa, zuciya ai tana da buƙata ita ma. Za ki ɗan ɗauka ki ɗan yi wani abunki, amma kuma sai ki kawo abun da za a ajiye miki. Abun da kika kawo ɗin nan ba nawa ba ne. Sannan abun da kika kawo ɗin nan ba na zakka da waƙafi ba ne. Balle ki ce mun baki da hannun dama, mun karɓa da hannun hagu. Mun baki, mun ce mun saka ki a bakin duniya, mun ce an nuna ki a TV kina karɓan kuɗi, sannan kuma an ce kina dawowa da shi. A'a, naki ne. Saboda yawanci ai akwai mata, musamman mata, abun da yake hallakar da kasuwancin mu shine ba mu iya saving ba, ba ma ajiya. Kawai zaki ta yi kina ci, kina ci, tun kina cin riba kafin ki ankara. Kina yi kina samun riba har ki fara cin uwar kuɗi, har ki zo ki gaba ɗaya sai ki rasa da meye zaki, jarin gaba ɗaya kin cinye shi. Saboda me? Ba mu iya wannan kana keeping record, kana yin ajiya kaɗan kaɗan, kana saving, kana yin kaza, sannan ka san yadda za ka yi dabara, okay to ya kai naira kaza, bari in ɗauki ajiya na kuma in ƙara har yanzu kan capital ɗina, kan jari na, har yanzu sai ya ƙara haɓaka. Duk ba mu iya irin wannan ba. To shi yasa sai kina kawo wannan ƙanana ƙananan ajiya ɗin. Za ki zo ki, muna da littafi ga sunan manya-manya, sannan akwai handcart wanda ke za a baki handcart ɗin a hannunki, mu kuma muna da littafi. Duk ran da kika zo za a rubuta kwanan wata, a rubuta naira nawa kika bayar, sannan sai a yi sign. Ke kina ganin balance ɗinki a jikin katinki, sannan mu kuma muna ganin balance ɗinki a jikin littafin mu. Yawwa, saboda biyun shine watakila ta iya yiwuwa wata rana duka mu 'yan adam ne. Kin kawo an sa a kati amma ba sa a littafi ba. To lokacin da aka zo, duk lokacin da aka zo aka ƙara bi, a to ai gashi nan a katinta. Eh, kuma fa gashi signing ɗin wance ne, a to ta kawo. Gaskiya an manta ne a nan. Ko kuma lokaci an sa littafin ba sa a kati ba. Amma idan ƙwaya ɗaya ne, to kin ga zai yi sauƙin sai a zo kuma a yi ta a'a ranar yaushe, ran da aka yi kaza, ran da aka yi kaza, ran da aka yi ruwa, ran da menene na kawo, to sai a ta samun wannan. To amma kin ga in Allah ya yarda a tsakanin wa'annan biyu ba za dai a ce ba a rubuta ƙwaya ɗaya ba. To wannan shi ne dalilin da yasa muke ba da handcart sannan kuma mu bayar. Sannan ke ɗin karan kanki kina da handcart, sannan ƴar uwarki ma tana da handcart. Kun zo ku sai kika zauna guri ɗaya, sai kika ga ke a handcart ɗinki 3,200, ita kuma a handcart ɗinta 17,000. Kina ƙyalla haka sai kika ga 17,000, kuma rana ɗaya aka ɗauke ku. Za ki ce eh lallai. A sai masu yi suna yi, mu kuma muna bacci. To wannan zai ƙara sa ki ƙara ƙarfafa miki gwiwa wajen a'a to bari ni ma in dai har wance za ta yi to ni ma zan yi. To wannan shi ne. To wannan shi ajiya ɗin da kike kawowa za mu yi ta ajiye shi, mu yi ta ajiye shi. Yanzu daga yau wayanda suka zo za a ba su kuɗi, za mu ƙayyade musu wata 8. Idan mace ta yi wata 8, alal aƙalla ana zuwa sati biyu, sati biyu, muna hasashen a wannan wata 8 ɗin za ta iya ajiye naira 22,000. Wasu suna yi, wasu suna wucewa. A yau wayanda suka koma da wadata, akwai matar da ta koma da 20,000, a 54,000. Kuma a sati 8 ɗin nan ta tara su. Akwai wanda ta koma da 48,000. Akwai masu 45,000. 'Yan 27,000 da takwas, 31 kan su kan ba a magana. Dukansu sun tara. To idan kika tara wannan kuɗi ɗin bayan wata 8 za mu sake haɗuwa haka. Sai a zo sai a yaye ki, kin gama ajin farko. Yanzu ai kin zama hajiya. Yawwa. To sai ki koma wadata. Shi kuma wadata, shi ma akwai tsare-tsaren shi da komai shi, amma tsarin shi yana nan ne tsari na duniya na cooperative society. Wanda yanzu ga malama a zaune ita take lura da shi, ita ma za ta zo sai ta yi nata bayani ɗin kenan. To mu wannan shi ne tsarin mu a nan kenan. Za ki wata 8, saboda haka daga yau za ki fara irgawa, sai ki irga wata 8 zuwa yaushe ne ne zai ƙare. Tunda za mu na zuwa sati biyu, sai ki sha ɗamara wajen in dai baki zarce kowa ba, to ke ma dai kar a tafi a barki. To wayanda ba su cika ba kuma fa babu wanda ya tambaye ni ya ake yi da su. Idan har aka yi wannan wata 8 ɗin, sai muka zo muka duba littafinmu, aka cire duk wanda sun yi 22,000 nan zuwa sama, aka cire su. To sai za ki ga kuma 'yan bakin boda, 19,000, 21,000, 18,000. To sai in ɗan rufe ido kaɗan. Kun gane ai? Sai in ɗan rufe ido kaɗan. Sai in ɗan yi kamar na manta date ɗin bai yi ba. Yawwa, sai a ɗan ƙara sati 2. To wasu sai ki ga su ma sun cika, sun cika, sun cika. To idan na ga har yanzu akwai 'yan bakin boda da yawa, Sai in ɗan ƙara, sai in yi kamar na manta. Sai ba zan ce wa management to wata 8 ɗinmu ya yi ba. Sai in ɗan ƙara rufe ido kaɗan, sai wasu su cika su cika. To su ma sai a ƙara mai da su. To sai ki ga lokacin a mutum 30 da me, mutum 20 da menene sun koma Wadata. Su kuma 'yan jingin dangaro, ai ba za su ta sha min jini ba ko? In ta zuwa, in ta zuwa, sannan babu. Ba a motsi. To su kawai yadda muke yi, sai mu saka rana, sai ki zo ki, tunda dama asali kuɗin nan kyauta aka bayar ai ko ba bashi ba. To sai ki ga wata a wata 8 ɗin nan ta tara 3,200, wata ta tura 1,700, wata ta tara 7,000, wata ta tara menene. To sai su zo su sai ku kawo mana kati, sai ki zo ki sai ki zauna, sai in buɗe littafi. Eh to rana kaza kaza ko rana kaza kin kawo kaza ko? Eh, yanzu to idan muka haɗa kuɗin ki 3,200 ko? Eh, ni ma a littafi na haka ne. Haka ne a katin ki? Eh, haka ne. Kin yadda? Eh, na yadda. A'a to ai wallahi maman yan biyu akwai ranar da na zo na kawo 300, in ce to shikenan, sai rubuta 300. To kin yadda yanzu haka ne? Akwai wani? Eh, a babu. A to shikenan. Idan muka yi ittifaki kuɗin naira kaza ne, to sai in ɗauki kuɗin ki. Dama na je banki, sai in fito da su cash, sai in fito da su, sai in ce to gashi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya sa albarka. Shikenan. An fahimce ni? Kenan idan kin yi wata 8, ko ki koma Wadata, ko ki koma ina? Ko ki koma gida. Yauwa. To wannan ɓangare kenan, haka muke yi. To yanzu mun zo mutun ni idan ki koma Wadata, kin ga za ki je ki samu wani sabon tsari ko wanda su kuma za su je su faɗa miki ƙa'idodinsu da dokokinsu da sauran abubuwa ɗinsu. Yauwa. To a ɓangaren GSEP kuma, ɓangaren 'yan mata kenan, wanda su kuma 'yan mata yawanci ba kuɗi suke buƙata ba. Ba wai na ce ba su da burin ko abun da za su yi da kuɗi ba ne. A'a. Yanzu idan kika bata kuɗi, ba lallai ta iya tattala miki kamar wanda ta uwa babba wanda ta san zafin kanta ba. Kawai kina ba su kuɗi yanzu mene, wata kawai jan gurin za ta je ta ɗauko takalmi, wata ta ɗauko jaka, wata ta siyo kayan kwalliya. Shikenan mu zo mu ta drama da su. Yawwa, ko kuma waya. Ehe, eh, waya. Haka za su je su sassaya. Babu abin da suke sai ɗaukan hoto. To kin gani shi su kuma sai muka ga a to su ba za mu ba su kuɗi ba. Amma za mu ba su abin da zai sama musu kuɗi. Ba waya kike so ba? Idan kika yi haƙuri kika koyi ɗinkin keke, ko kika koyi takalmi da jaka, ko kika koyi saƙa, ko kika koyi salon, ko kika koyi haɗa su mai, humra, menene menene, duka irin waɗannan. Za ki je ki cikin kwanciyar hankali, ki koyi sana'arki, sannan sai ki zo ki sayi kalan wayan da kike so. Tunda dama yawanci yanzu kasuwancin ma a waya ake yi. Yawwa, sai ki sayi waya, ki gama ɗinkin ki, ki ɗauke shi a waya, ki tura shi duk inda za ki tura shi. To su wa'yannan gaskiya ba ma ba su kuɗi, suna zuwa ne, su kuma yawanci muna samo su ne daga islamiyoyi. Saboda ai kawai ba zan je in kamo yarinya daga akan hanya in ce kuma ta zo ta min abin da nake buƙata ba. To amma daga islamiyoyi ya danganta, wani lokaci uku uku, wani lokaci bibbiyu, wani lokaci yadda muka ga adadin da za mu iya, sai daga islamiyoyin sai su kawo. Sabida me? Sabida su ɗawainiyan control ɗinsu zai fi wahala. Amma abin da muka yi tunani shine idan 'yan islamiyya ne, ai dama a islamiyya ana gwagwarmayan tarbiyya. Aƙalla kuma duk islamiyyan da ka kai dama ba za a turo maka yaro mara hankali ba. Su ma dama sai sun cancanta, sai sun tantance, sun samo yaro mai hazaƙa, mai tarbiyya, saboda me? Su ne zai yi representing ɗinsu. Domin duk abin da aka za a ce ai 'yan islamiyya kaza ne, kun ga an ɓata musu sunan makaranta kenan. To shi yasa su ba mu cika samun damuwa ba, tunda yara masu tarbiyya ake kawo mana. To idan suka zo su kuma muna nan da tsarin mu, su ma sai su zo su sai su zaɓi abin da za su yi. Kowace yarinya sai ta zaɓa. Amma yawanci idan an turo a islamiyya ɗaya, sai bara mu bar ku ku yi abu iri ɗaya ba. Kamar yanzu duka ai bara ku tafi ɗinki ba, ba dabara ba ne. Yauwa, amma ɗaya sai ta yi ɗinki, ɗaya ta yi takalmi, ɗaya watakila ta yi abu kaza. To ta yadda idan kun koma islamiyyan ku, ku kuma idan 'yan islamiyyan suna da dama, sai su buɗe wani aji su ma wanda za a na koyar da wa'innan ƙananan sana'o'i ɗin. To su ma muna da ƙa'idan mu shine idan kika zo ki lokacin da aka ce ki zo ki, muna zuwa ƙarfe 9, muna tashi ƙarfe 1. Kuna ji na ko? Yauwa. Idan kika zo ki babu fita. Ba za ki saka ƙafanki ki fita a cikin nan gurin ba sai lokacin fita ya yi. Domin idan har kika zo ki ƙarfe 9, sai ƙarfe 10 ko 11, a bari in je in siyo ruwa, a bari in je in yi menene, a wane ne menene, sai kika fita. Nan gurin bakin titi ne, idan mashin ya kaɗe ki su waye? Mu ne marasa hankalin kenan ko? Mun kira 'ya'yan mutane mun zo mun tara su kuma ba za mu iya control ɗinsu ba. Muna da hukunci kala-kala.
Wanda ake yi a nan gurin idan baki bi ƙa'ida ba. Dole za ki zo ki, sannan ba za mu faɗa muku ga lokacin zuwa ba yanzu, sai idan mun keɓe ku za ku faɗi lokacin da za ku zo ku da kanku. Na kama ku kenan ko? Yauwa, ku za ku faɗi lokacin zuwanku da kanku. Ta yadda kuma idan kun faɗa to dole za ku zo ku. Idan kuma kuka zo dole sai an tashi. Yauwa, sannan masu ɗinki da masu takalma, idan kuka gama, duk ran da kuka zo ku za ku tsara lokacin ku, su waye masu shara da safe, su waye ne kuma idan an gama ɗinki ko an gama takalmi za su sake share gurin. Saboda ai kun zo kun samu gurinmu da tsafta ko? Yanzu akwai wanda ta shigo ta ga gurin nan da datti? To a sai kuma ba za ku ɓata mana guri ku kama hanya ku tafi ba. Ku za ku share gurin. Sannan muna da toilet. Shi toilet ɗinmu an ajiye shi ne reserve na masu laifi. Yauwa, in ki zo latti akwai wankin toilet. In kin ƙi shara ranar sharanki, oho, to akwai wankin toilet. In kin fita ba da izini ba, saboda ke ga ki ke kin samu sukuni kin baro gida ko sai kika fita, akwai wankin toilet. Da kuma sauransu. Akwai hukunci kala-kala wanda sai idan mun ware za ku ji sauran hukunce-hukunce. To wannan kenan, ina fata Allah subhanahu wataala ya sa mana albarka, Allah ya mana jagora, Allah kuma ya bamu abun da muke nema, Allah kuma ya sa nan gaba in Allah ya yarda sai kawai wata ta zo ta kawai ta ce, "Maman 'yan biyu, su waye a ƙasa, me ake buƙata yanzu, kamar mata nawa za a ɗauka, nawa kuke da shi request, mata nawa ake buƙatan ɗauka?" Ki ce mata 100, naira nawa nawa za a ba su? 20,000 20. Kin san yanzu ga zamani ya ɓaci, mun bar 15,000 mun koma 20,000. To shikenan, a turo min account number.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. To, muna miƙa godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya nuna mana wannan ranar da za mu karɓi sabbin 'yan Wadata. Muna muku sannu da zuwa. Muna addu'an Allah ya sa a dace, Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu yi abin da ya dace. To shi Wadata Multipurpose Cooperative Society ya samo asali ne daga Women Empowerment Program, that is tallafin mata marasa ƙarfi, wanda in an ba su jari zuwa wani lokaci aka nuna musu dabarun yadda za su yi suna tara kuɗi a hankali har suka tara abun da ya kai 22,000, sai a ce musu to su koma Wadata. Sai su rinƙa kawo ajiya wata-wata, kowane satin farko, Ladin farko na kowane wata, ana tsammanin mata ta kawo wani abu daga cikin abun da ta juya. Kuma minimum abun da muke buƙata a kawo mafi ƙaranci shine 2,000. Tunda dai a can wata tana kawo 1,000, wata 1,500, wata 2,000, wata 3,000. To a nan a wata ne sau ɗaya zuwa za a kawo 2,000 Ladin farko. 2,000n nan shi za a yi ta tarawa, ana tarawa, ana juya muku. In an kai wani lokaci aka ga riba ya taru, sai a raba muku. Kaman a cikin Ramadan ɗin nan, ai an raba wa mata riba. Wata ta samu riban 31,000 a ajiyan da ta yi, an juya nan ma saboda al'amura ba yanda suke. Saboda an shiga matsatsin rayuwa, da muna tsammanin riban ya fi haka. To, haka ake yi. Sannan kuma muna ba da financing, that is, in jarinki ya karye ko kina neman ƙarin jari, za ki zo ki yi bayani, ki ce ina neman ƙarin jari, sai mu duba nawa ne ajiyanki, sai mu ɗauki wani abu, sai mu ɗauki biyu bisa ukun abun da kika ajiye, amma fa ba a cikin kuɗinki ba, a cikin kuɗin Wadata ne, sai mu baki, ki je ki ta juyawa. Muna tsammani ki biya a cikin wata 3. Abun da ya sa ba za mu baki da yawa ba wanda ya fi ajiyanki, saboda ba mu san me zai faru ba. In wani abu ya faru, muna da kuɗinki, sai mu ɗauka mu mayar wa Wadata Multipurpose Cooperative Society. In kuma Allah ya sa kin biya, amma biyan da zaki fa zaki biya har da ɗan riba ɗan kaɗan wanda muke ce masa 10%, saboda juya kuɗin ake yi. Ke ma juyawa kike kina samun riba. So mu ma muna tsammani a cikin riban nan ki ɗan ba da wani abu. So Wadatar nan ta daɗe, ta yi shekara 7 ita ma. Ta fara daga mata 20. Yanzu zuwa lokacin cikin azumi da muka raba riba, mata 68 ne. To yanzu ga ku nan sabbi 33. Ya kama nawa? 90 ko 101? 101. To, kuma ta faro ne daga wani kuɗi kamar 300,000 shekara 7 da suka wuce. Amma yanzu lissafin da ake mata ta fi miliyan 3. To, yanzu in akwai wasu dokokin da don za a sake wasu tsarin dokoki, from time to time za mu rinƙa gaya muku dokokin da aka sako da yanda za a yi ku abun nan. To muna roƙon Allah ya taimake mu, ya sa mu dace, ya karɓa mana al'amuranmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai. Muna salati ga annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna muku murnan kasancewar kun samu shiga wannan tsari daga cikin tsare-tsare da muke da su a gidauniyarmu ta zakka da waƙafi, wacce take gudanar da ayyukanta a wannan gari namu na Gombe. Wannan gidauniya, foundation, mun kafa ta shekara kaman 7 zuwa 8 da suka wuce. Manufar ita ce tallafa wa mutane da bunƙasa rayuwarsu da inganta tattalin arzikinsu da canza yanayin rayuwarsu ya zama rayuwa ake yi mai nagarta, insha Allahu, rayuwa mai inganci, rayuwa da ta ginu akan ilimi da iya magance matsalolin tattalin arziki. Lokacin da muka fara, a shekarar farko da muka fara a 2018, mun fara 'yan ayyuka ƙanana, amma muka yi bikin ƙaddamar da wannan gidauniya a watar Januwari, watar 1 ta shekara ta 2019, wato 2019. Tun a wannan lokacin muka yi tsari cewa daga cikin manya-manyan ɓangarorin da za mu ba da muhimmanci, babban ɓangaren da za mu ba da muhimmanci shine yin tallafa wa mata da haɓaka tattalin arzikinsu da inganta rayuwarsu. Akwai dalilai da yawa da suka sa muka yi wannan. Na farko dai, mata su ne aƙalla rabin al'umma. Idan muna da mutum miliyan 200 a Najeriya da 20, to muna da tabbacin cewa in Allah ya yarda mutum miliyan 110 aƙalla mata ne. Sannan idan musulmi sun kai miliyan 150 a Najeriya, to muna da garanti cewa aƙalla mata sun kai miliyan 75 zuwa miliyan 80. Ina fata an gane. So waɗannan adadi mai yawa ba za mu bar su haka kawai ba mu da wani tsari na inganta rayuwarsu ba. Na biyu, mata yawanci su ake mutuwa a bar wa yara. Maza da yawa sun mutu sun bar 'ya'yansu marayu, kuma matan ake bar wasu. Sannan mata da yawa suna zaune tare da mazajensu, mazajensu suna ƙoƙari, amma mazajen ba su da ƙarfi. In sun yi ƙoƙari sun kawo tuwo, sun kawo ruwan da za a sha da ɗan tufafi wataƙila da ake saya ranar sallah, akwai sauran buƙatu ƙanana-ƙanana. Akwai galibi idan aka zo aurar da 'ya'ya a cikin al'ummarmu, ana raba ayyuka. Shi miji kawai aiki mai sauƙi ake bar masa, shi nashi ya fi sauƙi ko? Shi ake barwa rigan da za a sa. Kawai duk abin da ake bar masa shine abin da ya shafi tufafi yawanci, ko ba haka ba? Da ɗan kwalliyan da za a yi da sauransu. To amma uba kuma an bar masa abin da ya shafi inda abin kwanciya.
Da gado da katifa da kujeran zama da sauransu, shi aka ɗora masa. Ita kuwa uwa, duk abin da ya shafi abin da za a ci, kicin, kayan kicin ko kayan da suke da alaƙa da cin abinci, duk an bar mata, da sauran wasu lama waɗanda suka fi wannan, so abubuwan da suka shafi kaza da kaza da sauransu. To ashe kaga ita ma matar, ita uwa, ita ma akwai abin da aka ɗora mata a al'adance a cikin al'ummarmu. To amma sai ya zama shi su maza suna aiki, suna samun salary, ko suna sana'a, ko suna kasuwanci, suna samun kuɗi. Su ma samarin nan da suke zuwa neman aure suna aiki, suna sana'a, suna kasuwanci, don haka suna da hanyar kuɗin shiga. To su kuma mata da aka bar su, an ɗaura musu nauyi, amma ba a sama musu hanyoyin da za su samu kuɗi yadda ya kamata ba. To wannan na daga cikin abin da ya sa muka ba wa mata muhimmanci. Sannan muka duba tun farkon musulunci, wato tarihin musulunci yana farawa ne da tarihin kasuwancin wata mata, ko ba haka ba ne? Ko in ce yana da alaƙa mai ƙarfi. Farko farkon tarihin musulunci in zaka karanta, sai ka karanta tarihin wata mata da ta yi bajinta a matsayinta na 'yar kasuwa, wacce kuma ita ce farkon wanda ta fara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aƙalla a cikin mata. Nana Khadija alaiha salam 'yar kasuwa ce, ƙwararriyar 'yar kasuwa. Tana da dukiya, tana da ma'aikata da take ɗauka. Cikin waɗanda ta yi mu'amala ta kasuwanci da su akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe muna buƙatar mu tabbatar da wannan sunna na mata su yi kasuwanci irin wacce ta dace da shari'a, wato irin wanda ya dace da shari'a. To wannan na daga cikin dalilan da ya sa sai muka ce za mu ba wa mata muhimmanci a wannan babin. Shi ya sa waɗannan bayanai da aka yi, ina bayani akan cewa wannan ya sa muka zaɓi mata mu ba su jari kuma mu koyar da sana'o'i daban-daban. Alhamdulillah, kun ji bayanai daga malaman nan guda biyu waɗanda su ne suke gudanar da tsarin a wannan wajen. Allah ya saka musu da alkhairi. Daga cikin manufofinmu shine wato inganta rayuwa kamar yadda na faɗa, da bunƙasa tattalin arziki, da haɓaka rayuwarku insha Allah. Zan so in yi tambaya a cikinku, tsakanin waɗanda aka ɗauke su yanzu ɓangaren tallafin mata, women empowerment, da kuma 'yan mata da aka ɗauka 'yan shekara 14 zuwa 18 ko makamancinsa, waɗanda za a koya wa sana'o'i daban-daban. Wace ce a cikinku a yanzu haka tana da naira 200,000 a ajiye, ko dai a asusunta a gida ko a banki, wanda take da shi ta ɗaga min hannu? A'a, ban ce ku yi magana ba, in kina da shi ki ɗaga hannu, in babu ki shiru. Ba na ba da ƙofa a yi ta hira ba ne. Babu wanda take da 500, 200, naira 200,000 a cikinku? Wacce take da ajiyar naira 100,000 ta ɗaga hannu, ajiyayye nata. Wacce take da ajiyan 50,000 nata ta ɗaga hannu. Har yanzu ban samu ba. Wacce take da ajiyan 20,000 nata suna ajiye ta ɗaga hannu. Na ce a ɗaga hannu ba a motsa hannu ba, in akwai sai a ɗaga hannu. To wataƙila akwai waɗanda suke da 10,000 kan asusunsu ko? Su ɗaga hannu. Har yanzu ban samu ba. To albishirinku. A na samu wata, Allah ya albarka. Nawa ne a cikinku waɗanda sun mallaki ta hanyar kasuwancinsu sun sayi fili ko gida, fegi sun ajiye, su ɗaga hannu? Na samu ɗaya, na samu biyu, masha Allah. Duk dai ita ce wacce mai 10,000, mai ajiyan 10,000, ashe hajiya ce. To tambaya a cikinku, nawa ne a cikinku suke so a ce aƙalla a rayuwansu sukan ajiye naira 100,000 nasu saboda buƙatu in sun tasu su magance? Wacce take da wannan burin ta ɗaga hannu, wanda bata, za mu yi wata addu'a ce. Na ga hannun kowa. Alhamdulillah. To ban ce a yi surutu ba, sai a yi shiru. To a saurara. Na ce muku in an na yi tambaya, in an ba da ansa, ba na ba da ƙofar a ci gaba da hira ba ne. Ku ɗaga min hannu, ban ce ku yi magana. Wace ce a cikinku take so a ce, insha Allahu nan da zuwa wani lokaci, tana iya juya jarin da ya kai naira 200,000 nata, Ta ɗaga hannu. In baki ɗaga hannu ba, addu'an da na yi ba kya ciki. Masha Allah. Nawa ne a cikinku waɗanda suke da burin a ce daga nan zuwa wani lokaci sun mallaki gida nasu wanda aƙalla, su ɗaga hannu. Masha Allah. Nawa ne a cikinku waɗanda za su yi burin a ce daga nan zuwa shekara 5 ko 7 ko 10 za su iya yin, kun san wani abu da ake yi haka ko? Ko me wannan? Lissafi ko? Nawa ne a cikinku suke burin a ce za su yi ajiyan da wataran haka za su fito su lissafa kuɗi, su je wani wuri da ake cewa Muslim Pilgrims Welfare Board, su je su biya kujerar Makka? Wanda take da burin haka ta ɗaga hannu. Masha Allah. Nawa ne a cikinku waɗanda suke da burin a ce bayan ɗansu ko ‘'yarsu sun, ‘ya'yansu sun haddace Alƙur'ani, sun yi ilimin addini, bayan wannan, ai wannan kan automatic ne ko? Bayan in Allah ya yarda yaranku sun haddace Alƙur'ani, sannan kuma sun zama likitoci ko lauyoyi ko manya-manyan ma'aikatan gwamnati, su ɗaga hannu. Masha Allah. Wace ce a cikinku take da burin a ce ta haifa mana Sheikh Ja'far Mahmud Adam, ta haifa mana Dr. Sani Rijiyar Lemu, Dr. Bashir Ali, ko manya-manyan malaman nan da muke gani a Sunna TV, ta ɗaga hannu. Waɗanda burinsu ne bayan yaransu sun zama malamai, wasu kuma su zama, a saurara mana. Wace ce ba za ta ƙi ba a ce ɗanta shine yake da dukiya irin ta Dangote? Ba za ta ƙi ba, ta ɗaga hannu. Wace ce take so a ce ta haifa mana ko gwamna ko minista ko kwamishina kuma wanda ya haddace Alƙur'ani? Ta ɗaga hannu. Masha Allah. Ashe dukanmu muna so a ce mu cimma wasu manufofi muhimmai a rayuwarmu, ko? Waɗanda za su inganta rayuwarmu ta duniya kuma su ba mu ƙofar rayuwa mai inganci a lahira. To albishirinku, wannan matakin da muka ɗauka mataki ne da in Allah ya yarda kika dage, kika saka himma, kuma kika samu albarkar Ubangiji a ciki, to duka waɗannan burin za a iya cin masa. Duk mutumin da kuka ga ya cimma wani abu a rayuwa, akwai inda ya fara, akwai daga matakin da ya me ya fara. Wataƙila wannan naira 10,000 ko 15,000 da za a ɗauka a baki da kike ganin ta kaɗan, ita ce Allah zai yi wa albarka, sai ki ji wata ran ana maganan wannan 15,000 ɗin ta koma 150,000. Wata ran sai ki ji ta koma 1,500,000. Wata ran sai ta koma miliyan 150, wa ma zalika alallahi bi aziz. Ba wahalar da Ubangiji haka zai yi ba. Amma sai an bi tsari, an bi abin da ya dace. Don haka muna so wasunku su zama suna kasuwanci, saye da sayarwa. Wataƙila su haɗa da sana'a. Kuma duka za a koya muku dabarun yadda ake kasuwancin da yadda ake sana'ar. Za a koya muku sana'o'i daban-daban. Wasunku za su yi kiwo, masu dabaran cikinku tana saye da sayarwa. Dan na san waɗanda mata da yawa da zaka ga da safe in an tashi tana sallan asuba da za ta zauna ta yi zikiri kam ta nitsu ta bauta wa Allah. Daga nan kuma sai a ɗauko wake a wanke, sai a yi ƙosai a sayar. A cikin gidanta za a yi, kuma za a saye shi. Wata ta yi ɗan wake, wata ta yi ɗan gero in akwai shi ko, tunda akwai ɗan wake ko, wata ta yi kaza tana sayarwa. A lokacin da take wannan ɗin, kafin ta yi, ta shiga awakinta guda biyu ko uku ta zuba musu abinci, ko kuma kajin da take kiwatawa a gida ta watsa musu gero. Haka ne? In ta gama wannan kuma, alwalanta kuma dama tana alwala ne a jikin bishiyan zogalenta don ta bata ruwa. Ko ba haka ba ne? Ga bishiyan zogale a nan, ga inda ake kiwon kaji a can, ga inda ake kiwon tumatir, aka shuka tumatir a can. Ta gane tana da fiƙihu, yaya za a yi tana zaune a gida, ga jikin katangan nan duka ba komai, kuma ta san zogale dama in ka zo ka saka a jikin katanga haka za ta tashi. Ɗan space kaɗan za ta sa zogalenta guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Can kuma ta saka gwanda, can ta saka kaza.
Ɗan wurin nan da yake zaune wanda bai wuce taku 10 ko 5 ba, ta ce me ni ba da wayo ne? Ta je Wuro Kesa, kasuwan Wuro Kesa, ta sayo kaji guda biyu, ta ɗan kewaye ta yi keji ta zuba su. Idan aka da ba tana yin kunun sayarwa ba, ɗan dusan nan in an gama sai ta watsa wa kajinta. Ba akan ɗan sayi doya tana doya da ƙwai ba, tana doya da ƙwai ko? To wannan ɓawon doyan fa akaramakallahu sai ta watsa wa awakinta. Ina fata an gane. Ba ana yin surfe a gida ba, ya za ta yi da dusan? Ai tana kiwo. Ba ta barin wani abu ya tafi da rashin wayo. Tana duka waɗannan, sannan kuma tana da asusunta a gida. Kuma da ta zo a zakka da waƙafi an ce ta sayi asusu a nan, ta yi asusunta a nan daga asusun gatansu ko? Kowane wata, kowane sati 2 an ce mata duk abin da kika samu ki kasa shi kashi uku. Kashi ɗaya a ɗan biya buƙatar yau da kullum. Kashi ɗaya a gida tana sawa a asusu. Kashi ɗaya kuma tana kawowa nan. Don haka kowane sati 2 za ta kawo 2,000 ko 1,000 ko 3,000. Ta gane cewa a lokacin da wasu suke sanya suke kawo naira 1,000, ta gane cewa ba su da wayo. Ita target ɗinta tana kawo 2,000 ko 3,000. Ran da ta samu hali ma sama da haka take ajiyewa a nan. Don me? An ce mata a ƙarshen shekara wannan kuɗin in Allah ya sa aka juya suka yi albarka za a kawo riba. Kuma kowa za a duba nawa ka ajiye, gwargwadon abin da ka ajiye gwargwadon ribanka. To ta gane wannan sai tana kawo 3,000. Lokacin da aka zo aka raba riba, masu ajiye 1,000, ta ajiye 12,000 ne a kawai a shekara, ko kuma 24,000, tunda kowane sati 2 take ajiyewa. Ta ajiye 24,000, ita kuma ta ajiye 60,000 da nawa. An gane ko? Ta ajiye 72,000. To don Allah idan an zo raba riba da mai 24,000 da mai 72,000, kaga idan an ba wa mai 24,000 naira 10,000, garanti wancan tana da 30,000, saboda ukun nata ne. Idan wannan ta samu 20,000, wancan garanti tana da 60,000. To a lokacin sai ta ɗau wannan 60,000 ɗin, sai ta ɗan 10,000 a ciki, sai ta bi ta Alƙasim, ta je ta ɗan sayi naman 5,000, sai ta je ta sayi shawarma su ɗan yi wa tanda ko? Sannan 10,000 kuma ta ɗan sayi ɗan yadi ta ɗinka wa yaronta. Ɗan 40,000 ɗin da suka saura, 30,000 a ciki sai ta ƙara a kan jarinta, ko ba haka ba ne? Sai ta ce wannan 10,000 kuma bari in ƙara a asusun gida ko wani abu zai taso. Kaga ta yi fiƙihu, ta yi dabara, ta yi hangen nesa. A yau ta matse tana sawa da yawa, ba ta jin daɗin, amma daga shekara ɗaya ta fara buɗawa ko? Wannan kuma mai sa kaɗan kaɗan haka za ta yi ta tafiya kaɗan kaɗan kaɗan, tafiyar hawainiya. Wannan kuma fa yanzu ta fara daga farko ta fara da na hawainiya, sai ta koma na kunkuru, na kunkuru ya fi sauri ko? Sai ta koma na kaza, sai gashi nan yanzu tana gudu kamar wata, kamar, amma akalla tana iya gudun kare, ko ba haka ba? Duk da dai ba kare, ba gudun kare za a yi ba, sai ta yi wani abin da ya fi shi ko? Ma'ana tana sauri. Masu wayo su ne a yanzu za su takura wa kansu a farko don gaba ta yi daɗi. To abin da muke so da ku shine ku gane wannan fiƙihun na tattalin arziki. Wannan yana da muhimmanci. Daga cikin abin da muke ba da shawarwari wanda muke so duka ku yi shine muna so kowa a cikin ku, akwai ka'idojin da Mama 'yan biyu za ta zo ta karanta muku daga baya, cewa kowa da ta shiga wannan tsarin ana so a kowane shekara aƙalla ta dasa bishiya guda ɗaya a gidansu, kuma ta yi ƙoƙari ta reni wannan bishiyar. Muna so in dai akwai wurin da za a dasa, ko gidan haya ne, in sun amince ki dasa, ki sa zogale. Saboda in kika saka zogalen nan wata 6, wata 3 ma, in Allah ya mata albarka za a fara tsinka ko? Zogale gandi kuma mataimaki ko? Ana tsinkanka kana tsaye kana kallon jama'an gari ko? To idan ana yi, ana yi, maimakon a ce za ki kashe naira 300 kuɗin mashin a je kasuwa, 300 kuɗin dawowa don a sayo zogalen 300 a kasuwa ko? Ta je sayan zogalen 300 amma ta kashe 600, sai kika yi zogalen guda biyar a gidanki ko gida guda bakwai. Yanzu ba wai ke ce za ki iya biyan bukatanki da zogalen nan ba, kila har sayarwa za ki. Ina fata an gane. Ko kuma akalla za ana samun na kashi tari na abincin rana a kowane sati za a samu sau biyu ko sau uku, kin ga kin rage matsalar yunwa. To dole sai ana hikima. Amma kin zauna kina cikin gida kawai, akaramakin lahu wasu kutu da yin shiru bid'atun bid'a ne ko? Kina zaune a gida kin yi shiru ba abun da kike yi. Manya manyan ƙawayenki guda biyu ne. Ƙawarki ta farko ita ce Hajiya Ƙura. Ƙawarki ta biyu Hajiya Hayaƙi, ko? Ko ba haka ba ne? Eh, da safe ta yi shara, sannan ta shiga kicin ta yi girki. Tana gamawa ƙarfe 9 yara sun tafi makaranta, ko kuma kaza kaza an watse a gida, sai ta zauna ba ta da abun yi. To ba dole ki ta gulma ba? Ba dole ki ta faɗa ba, ki ta shiririta? Amma a lokacin da kike kina sauri ki gama girki, saboda akwai waɗanda suka yi odan takalma, ke mai yin takalmi ne. Sun yi odan takalma guda 30. A kowane guda ɗaya za ki ci riban naira 3,000. Akaramakallahu. Wal fauru, da gaggautawa, kina gamawa sai ki fara yin aikin takalminki. Pap, pap, pap. A rana kin yi guda biyar, kuma kowane ɗaya kina cin riban 3,000, 15,000 ta shigo. A kwana 10 kin samu 150,000. Ina kike da lokacin ɓatawa? Ina fata an gane. Ko kina yin wani abu da ya shafi beads da sauransu, wanda kike yi nan ma ana kaiwa kasuwan ƙauye, ana meme, ba ki da lokacin ɓatawa. Ko jakakkuna kike yi ana kaiwa kasuwan ƙauye, ba ki da lokacin ɓatawa. Haka 'yan mata, nan da shekara 5 ko shekara 3 ko wata 6 ko shekara 10 za ki je gidan miji. To abin da muke so shine kafin ki je gidan miji, ki koyi wani abu da za ki iya taimakan kanki, ki taimaki mijinki. Malama, a daina mana waya a cikin nan, don Allah, ta kashe wayar. Daina waya a cikin nan. In kina da waya sai ki fita waje. Ina fata an gane ko? Yana da kyau. Me nake cewa? Duk wanda ta shigo mana nan ta sake yin waya, to in ta fita ba za ta ƙara dawowa ba. So, abin da nake cewa, su koyi sana'o'i tun kafin su je gidan miji. Abin ban sha'awa shine, matan da aka ba wa jarin nan, da yawa daga cikinsu wasu yanzu abin da suka ajiye ya fi 100,000 har da sama. Domin yanzu hakan na maganan da muke yi, daga cikin kuɗin da suka tara, akwai inda aka saya musu filaye, aka saya filaye a matsayin an yi investing ko don a juya kuɗaɗen. Suna da filaye da suka saya guda 10 ko 11, guda 10. Waɗannan filayen lokacin da aka saye su ba su wuce naira 100,000 ba ko 110. Amma zuwa yanzu farashinsu zai, in an yi sa'a, in an sayar, za su iya kaiwa 200,000 ko wani abu makamancin wannan. Kuma mun san in an yi haƙuri nan da shekara 2, to wannan zai iya kaiwa miliyan 1 ko sama da haka, kowane ɗaya, in Allah ya yarda, ko kuma 500,000 dai aƙalla. To kaga wani abu ne kenan, suna da kuɗinsu mai yawa ajiye a wani waje. Ina fata an gane. Su waɗannan a cikinsu akwai wanda su da kansu sun samu sun karɓi kuɗi sun je sun sayi wani abu sun ajiye. Akwai wanda suka samu in auren 'yarsu ya tinkaro za su zo za su samu cikin ajiyansu za su kashe wata wutar. Akwai wanda suka yi kaza, dukansu sun fara samun hanyoyin da suke magance matsalolinsu. Da yawansu, kusan dukansu sun gane muhimmancin, wasu a lokacin da suka fara 'ya'yansu ma ba lallai suna iya zuwa makaranta ba, amma sun gane muhimmancin 'ya'yansu su yi makaranta, domin su ma ba wanda ya ce idan su sun rayu cikin babu a farkon rayuwarsu, kuma a ce 'ya'yansu ma su rayu cikin talauci. Abin da ake so shine ke kam ki yi tsari, ki tabbatar cewa 'ya'yanki za su yi rayuwa mai inganci. Wa ya ce 'ya'yanki ba za su je makarantar da 'ya'yan gwamna suke zuwa ba? Wallahi in kin yi plan za ki. Ina fata an gane. To abin da muke so kenan. To duka wannan na daga cikin abubuwan da muke tsarawa. Yara 'yan mata da ake koya wa sana'o'i, ku dage. Domin na san a cikin wanda aka koyawa, yanzu kwata-kwata fara koyar da sana'o'in yara 'yan mata bai wuce shekara 1 da 'yan watanni ba ko? Zuwa yanzu an koyawa wajen ɗari da su nawa aka koyawa? Joseph, an koyawa yara 300 da wani abu sana'a. Wasu sun iya yin takalmi. In kun lura a garin nan yanzu bana, da yawa daga cikin waɗanda suka yi kayan sallah, yawanci sun yi amfani da takalmi ne da aka yi a cikin garin nan. Haka ne? To yaran da muka koya wa, da yawa daga cikinsu akwai yarinyar da na sani a dare ɗaya kawai tana iya yin takalma guda biyar. Idan naira 1,000 kawai take samu akan kowane takalmi, ta samu 5,000 a dare ɗaya. Za ta je ta boko da safe, za ta je islamiyya, in ta dawo ta yi wannan. Ina in cikin hutu ne, guda nawa za ta yi a rana? Na san yarinyar da shekaran da aka koya musu bara kafin azumi, a cikin azumi kawai ta samu naira 70,000 da wani abu nata, saboda ta tsaya ta koya. Akwai yarinyar da na sani an koya mata ɗinki, ba taɓa yin ɗinki ba, amma a bara aka koya musu dab da azumi. Amma dukka da ita da ƙannenta 'yan mata, dukansu ita ta musu ɗinki.
Sannan ita wannan da na san ta iya takalma, duk gidansu a bara da bana, duka gidansu da 'yan uwansu takalmin da ta yi suka saka. Jakakkuna kuma na san ana kawo mata, ana turo mata kuɗi, ana booking, tana babu, an yi yawa. Jaka dai da kuka sani ita za ta yi. Da haka albishirinku kuma 'yan mata, ku tsaya ku koya. Akwai waɗanda suka koyi, suka yi cosmetology, suna yin sabulu, Morning Fresh da sauransu. Wanda na san ita abin da take yi, tana yin wa'innan ana kaiwa kasuwan ƙauye. Don haka abu ne da zai yiwu. Kawai ku tsaya, ku dage, ku koya. Allah ya taimake mu. Me yasa muke wannan ne? Muna da kishi ne na musulmi 'yan uwanmu kar su rayu cikin ƙasƙanci. Ba daɗi muke ji ba yadda muke ganin mata suna yawo da yaro, ko? Sai kaga kana zaune, kuna zaune, sai kaga yaro ya zo muku. "Salamu alaikum, ku taimake mu," wai in ji mamanmu ga ta can sun zo suna bara. Ba ma son haka. Abin da muke so shine, me yasa ko kun san cewa yanzu a Gombe yanzu idan kuna buƙatan kaji irin wanda ake kiwata wannan, yawanci inda ake samu da yawa dandazo a gidaje sai ka je Tumfure. Kun san da haka? Kun san kuma me Tumfure yake nufi ko? Wa'incan mutane. Ko kun san cewa yanzu a gidajensu a Billiri da Kaltungo, duk da cewa muna da musulmi ma sun fi yawa a Kaltungo ko? Amma wa'incan mutanen sai ka samu a gidajensu kusan duk gidan da ka je ana kiwo, ana kaji, ana agwagi, ana raguna. Akwai shekaran da bai fi shekara 1 ko 2 ba, muke neman kaji, ba su wuce guda ko 20 ko wani abu na wani abu za a yi taro. Aka yi wa wani bawan Allah musulmi dan uwana ne ma magana cewa yawanci shi in ana da shi yana sayarwa. Ya ce mu tafi, muka tafi kawai ya ce mu je Tumfure, nan ne garanti za a samu kaji. In ya je wannan gidan sai su ce masa namu ɗazu suka ƙare. An sai ɗazu wasu suka zo suka yi sayi guda 50, amma je ka next house. In ka je gidan aka ce maka babu, in ka je na gaba za su ce ma akwai. Akwai gidan da muka je, muna zuwa suka ce ko nawa kuke so za a samu. Suka buɗe ɗakin kaji, kaji haddith wala haraj. Nan ma ga wani adadi ba iyaka. Muka ɗibi abin da mun gama za mu tafi, muka suka dinga mana godiya. Sai muka ce musu, sai suka ce mana, to da Allah kuma gashi sallan ku na azumi kun ga kun karɓi kaza ko? To da Allah layya ma ku zo, sai suka buɗe mana waje wallahi. Malam, raguna ne a zube ana kiwatawa. Na gaba da kuliya ne fa su, su waye na gaba da kuliya? Ayyuhal kafiruna ko? Su ne fa, amma suna da plan ɗin yin kasuwanci a layyarmu. Ke kuma baki da plan ɗin yin kasuwanci a azuminki bare layyanki. Ina fata an gane. Ashe yanzu kuɗinmu na layya ma akwai inda yake tafiya kenan, ba wajenmu kaɗai yake tsayawa ba. To muna so ku canza mana wannan. Ya zama in azumi ya zo kajin garin nan kaf a wajen ku za a karɓa. Ya zama idan layya ta zo ku ne masu raguna, ba sai kun yi bana ba, ba sai an fara yi wani ba, amma akwai wanda wallahi za su iya yi. Daga abun da ke ajewa ki sayi raguna, rago ɗaya, biyu, tinkiya kaza a fara. Ina fata an gane. Kuma a cikin gidan da muka je, wannan gidan dai guda ɗaya, kuma duk yawancin gidajen haka suke. A cikin wannan gidan akwai bishiyar mangwaro. Zogale ne suka kewaye katangar gidan. Akwai bishiyar gwaiba, suna da gwanda, suna da kaza, duk a cikin gidan. Kuma gidan wallahi ƙarami ne, ba wani babba ba ne. Plan suka yi, duka wannan abubuwan suka yi. Akwai ɗan uwana, ina yawan bada wannan labari, yana zaune a Mala'inna. Yawanci idan na je gidansa, muna tafiya da shi a mota, ina lura, sai in ce masa wannan gidan ba na musulmi ba ne. Sai ce min wallahi haka ne. In mun wuce wani gida sai in ce wannan ma nasu ne, sai ce min eh. Sai ce min wai ya ake kake gane? Na ce ai it's very simple, a fili yake. Na ce galibi duk gidan da kana zuwa sai ka ga bishiyoyin mangwaro, gwanda, zogale a ciki, to yawanci nasu ne. Me yasa? Saboda su a wajen ibadansu a coci suna koya wa mutanensu. Ku kuma dama ba kwa ma zuwa masallaci, bare mu koya muku a can. Ko ba haka ba ne? In an je islamiyya abin da kuke yi, farillan alwala guda nawa ne? Farillan alwala guda 77 ne. Na ɗaya wanke kwano, na uku wanke tukwane. Shikenan. Ko ba haka ba? Na'am, za a koyar da farillan alwala ko? Za mu koyar da farillan alwala, amma kuma za mu koyar da farillan kasuwa. Ko ba haka ba ne?
Yawwa, farillan sana'a ma sai a koyar da su. Wataran muna haka da shi, wataran muna dawowa. Kun san ta wurin bayan university akwai wuraren da ake cewa Allah yana da ɗa ko? Kun san wajen ko? Wuraren da ake cewa Allah na da ɗa. Ko ba ku sani ba? Wurin da suke wancan abun mana ko? Yawwa. Mun zo wucewa, kawai sai na ga sun taso daga coci. Duk wacce ta fito, yawanci tun da ka san kashi 80 bisa ɗari mata ke zuwa coci, ko 70 dai haka zuwa 60. Duk wanda ya fito daga ciki hannunsa guda biyu, kowanne na riƙe da ɗan itacen zogale guda biyu, wannan hannun da wannan hannun. Na ce masa, to kaga abin da nake gaya maka. Na ce yanzu zuwa aka yi, aka nemo ƙwararru suka musu bayani kan muhimmancin dashe-dashen bishiyoyi. Mu fa in ka duba Ƙur'ani fa, ayoyin da suka yi magana akan bishiya fa ba za su irgu ba ko? Amma mu ba ma koyar da wannan. Sun koya musu dan ma kada karatun ya tafi haka kawai, an ajiye zogalen kuma a bakin ƙofa. Kana jin karatun da allurar yin, kana fitowa ɗauki ka je ka dasa a gidanka. To mu ma na daga cikin abin da muke ƙarfafa muku gwiwa cewa ku dage ku yi. Duk wanda take da wurin da ta san za ta dasa tsakaninta da Allah, insha Allah nan zuwa sati 2, sati 3 za mu samar. Amma in kika san ba za ki dasa ba, ki karɓa, domin wasu bayin Allah ne suke ba da gudumawa, su ce ga kuɗi na, a je a samu wanda zai dasa bishiya ya kula da ita. Kaga in wani ya ba da kuɗinsa, kai kuma kai wasa da kai da shi, ka san bayanin da za ka. Amma duk wanda take da niyyar yi, kuma ma ba sai kun jira an bayar ba, ke ma ki cire kuɗin ki ki yi. Ina fata an gane. Wannan yana daga cikin abin da muke so ku koya. Abu na kusa da ƙarshe da zan faɗa. Akwai kasuwa a Arawa, ina ba da wannan misalin. Akwai kasuwa a Arawa, yawanci nakan je wurin wani lokaci in sayi wasu abubuwa. Wasu lokuta a baya, akwai ran da na zo na sauka abin hawa, zan sayi wani abu, ina juyawa sai na ga wurare guda bakwai ko tara, ina mantawa, inda ake toye-toyen ƙosai, nan doya, nan kaza. Mata ke yi, da na su tara ne. Da na yi lissafin mata a ɗan wannan 'yar ƙaramar kasuwar fa, matan da suke yi gaba ɗayansu, ɗaya ce na kasa gane ko biyu na kasa, ɗaya na gane musulma ce, ɗaya kuma na kasa gane musulma ce ko ba musulma ba. Amma duk sauran bakwai garanti ba musulmai ba ne. Arawa anguwan su waye? Ko ba haka ba ne? Galibi 99%, in fact more than that, musulmi ne, sama da kashi 99 musulmai na wajen. Amma kasuwar da take wajen waɗanda suke kuma dai, kuma da na duba zaka ga ƙarfe wajen 5 ne, zaka ga wata daro ta ya riga ya cika da doya da ƙwai har guda biyu. Wannan ta toya, ta soya da yawa, wannan ta yi kaza, ma'ana tun da kaga ta tara an jima masu saya suna zuwa. Su waye suke zuwa su saya? Yawanci 'yan acaɓa da masu keke napep da waye, wanda gaba ɗayansu mutanenmu ne. To wannan sana'ar, wannan kuɗin, na lura a wajen hatta tattasai da tumatur sai da na ga akwai wanda ba musulma ba tana sayarwa. Kuma yawanci su in sun zo ɗan ɗaya biyun da suke zuwa daga nesa a wurinta suke saya. Ma'ana su ba za su ba da kuɗin su ya je wajen mu ba, mu ne muke ɗaukan mu kuɗin mu mu kai musu. Ba ina cewa haramun ne a yi kasuwa da wanda ba musulmi ba, ba haka nake nufi ba. Amma dai ai mai da ruwa rijiya ba me ba ne, ba ɓarna ba ne. Mu ƙarfafa wa kanmu. To daga ciki a lokacin na niyya na ce ya kamata a ce in Allah ya yarda an canza wannan. Domin da mace ta fito da hijabinta ta je tana bara ta ce a bata wani abu a taimake ta, da kuma mace ta zo ta sa hijabinta, wataƙila ta sa niƙabi ma a kan hanya, ta tora ta yi ƙosai a saya, wanne ya fi sauƙi? Wanne ya fi dacewa da shari'a? To bare ma idan da tana yi a cikin gidanta an san ana yi, za a tura a saya a karɓa. Ko ba haka ba ne? To ku riƙe sana'a. Kuma mutum ya fara da kaɗan, ya bi a hankali, yana addu'a, yana kiyayewa, yana koyan dabarbarun ƙara ingantawa har Allah ya sa abin ya yi kyau. Don haka, insha Allahu kar na ƙara tsawaitawa, zan so na ƙoƙarin rufewa. Amma dai abin da muke buri, insha Allahu, shine tun daga yanzu kowa a cikin ku in ta koma ta nemi littafi da aka rubuta akan hukunce-hukuncen aikin hajji. Kun san me yasa? Insha Allahu kun fara ɗaukan hanyar da za ku biya wa kanku kujerar Makka.
Amma fa sai kun dage. An gane ko? Wallahi ba gagara zai yi ba. In dai akwai dabarbaru da hikima, kasuwa za ta buɗe. ‘Ya'yanku, shawaran da nake bayarwa, kar ki yadda a ce in ke kin yi karatu a wata makaranta hakan nan, masha Allahu, masha Allahu, kar ki yadda a ce ɗanki shi ma irin wannan zai yi. Ki yi burin ‘ya'yanki su yi karatu a makaranta mai kyau ta hanyar sana'anki. Yawanci matan nan da kuke ganin su, wa'innan na gaba da kulliya ɗin da suke wannan soya ƙosai ko toya ƙosai ne ake cewa ko, a bakin hanya. Wallahi ku je ku bincika ina 'ya'yansu suke karatu. Za ku ji suna Gombe High School, suna Kids Window, suna makarantu masu kyau suke kai yaransu. Amma mu muna nan ba mu damu yaran mu su yi karatu ba. Wanda ya yi karatu mai inganci kuma shine zai yi, insha Allah ake fatan zai samu aiki mai kyau, ya yi rayuwa mai inganci. Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ya mana muwafaka. Insha Allahu daga lokaci zuwa lokaci ni ma zan dinga zuwa, kamar yadda su malama za su dinga zuwa suna muku bayanai akan hanyoyi da dabarbarun da za ku ƙara inganta abun da kuke yi. Allah ya mana muwafaka, Allah ya sa mu dace. Don Allah ku zama masu bin ka'ida. Yanzu na yi magana akan rashin surutu, amma har yanzu wasu suna yi. Wata ta ɗauki waya ta yi, wata tana surutu. Don Allah mu zama masu bin ka'ida. Allah ya taimake mu, Allah ya mana muwafaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna.